To, sunana Barista Hashim Hussein Hashim Fage. Ni ne lauyan wanda Lawan Triumph ya yi ƙara na shida zuwa na 10, wanda ya yi ƙarar DSS da AIG da kwamishinan shari'a na jihar Kano da kuma ita kanta gwamnatin jihar Kano da kuma Nigerian Police Force na can Abuja. Wannan su ne mutum 10 da Lawan Triumph ya yi ƙara akan kada a bari a kama shi, a gurfanar da shi a gaban kotu, a tuhume shi da laifin ɓatanci ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
To, yanzu na aka gaban kotu?
To, yau da aka zo kotu 15 ga wannan wata na ɗaya na 2026, lauyansa ya tashi yi wa kotu bayani cewa jiya DSS sun kirawo shi Lawan Triumph can hedikwatar su, sun kuma tattauna. Saboda haka yanzu su ba su da buƙatar wannan shari'a. To, ya roƙi kotu cewa su sun janye, sun haƙura da wannan roƙo da suke yi na kada a kama shi a gurfanar da shi a gaban kotu.
A gaban kotu ka nemi cewar a biya ku kuɗaɗen wahalhalu, kamar nawa ka nema, ko me dalilin nema?
Eh, dama shi ne tsari. Na nemi 50,000, to amma kotu bata bayar ba. To amma wannan abu ne bata Eh, ba saboda ita ta fara raising ɗin issue ɗin, ta ce ba za ta ba mu wannan cost ɗin ba.
Amince ba kenan da kai?
To amma implication na shi wannan janyewar da shi Lawan Triumph yayi ya tabbata kenan yanzu gwamnati da kwamitin shura suna da cikakkiyar dama su gurfanar da shi a gaban kotu. Dama ya nemi oda ta wucin gadi ka a kama shi, kotu ta hana. To yau shine aka zo kuma ya nemi ta dindindin. To kafin a ji shari'a kuma ya turo ya ce ya janye. To wannan ya ba gwamnatin jihar Kano da kwamitin shura cikakkiyar dama su yi maza su gurfanar da shi a gaban kotu don ya girbi abin da ya shuka. Wannan shi ne.
To alhamdulillah, Barista Hussein, muna godiya sosai. Muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi bisa wannan tsayawa da kai akan wannan case, kana bakin ƙoƙarinka. Allah ya ƙara soyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara kusanci. To yanzu dai kallo ya koma sama. Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, muna nan mun zura ido. Eh, muna nan mun zura ido mu gani. Za ka tsaya ne ka tsaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka nuna izina akan wannan zindiki domin kada a samu ire-irensa a gaba, ko a'a za ka zaɓi maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bar wannan mutumi ya ci gaba da zama yana rashin kunya wa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shin za ka zaɓi ɓangaren masoya ne ko za ka zaɓi ɓangaren maƙiya manzon Allah? Yanzu kai muke kallo. Ka dai sani cewa ko ka ɗau mataki ko baka ɗau mataki ba, mu muna da yaƙini cewa Allah madaukakin sarki ba zai taɓa barin wannan zindiƙin haka kawai ba. Allah sai ya fitine shi, sai ya jefa masa musiba, kuma ba zai gama da duniya lafiya ba. So, ya rage naka, ko dai ka yi abin da ya dace, ko kuma ka bari Allah ya abin da ya dace a kan ku gaba ɗaya.